Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Mai karatun ƙara zuwa zama na shida kenan a wannan littafin namu, Duniyar Electronic da Hausa. A darasi da ya wuce mun tsaya saffa na 24, muka ce za mu tashi akan yadda ake zaɓen wayoyin joni. To, a ka'ida na EE ko kuma electrical engineering, in aka ce maka injiniya ne na electronic, kamar yadda masana suke faɗa, in aka ce ma injiniya ne na electrical, abin da ya shafi power, to kai baka da wahalhalu da yawa, baka da matsala kai, saboda kana mu'amala ne da manya-manyan kayan wuta da kuma irin gyara wuta in ya lalace, a ja wuta, a yi kaza. Amma aka ce ma electronic engineer, to fa kai aka ce dole kana buƙatan jone-jone, ka kera wani abu da kanka. Dole sai ka kera wani abu, dole sai ka haɗa wani abu. To garin kere-keren nan, to kana buƙatan abubuwan joni, musamman kuma conductor waya. Waya kuma yanayi yanayi ne da girma girma. To ya za mu yi mu zaɓi wayan da za mu yi joni? Musamman a muka zo practical za mu nuna, za mu nemi breadboard ko kuma prototype da za mu zo prototype board da za mu zo mu yi jone-jone a jiki kafin ka je ka walda, ka yi abu kaza, ka kirkiri wani abu. To ya ake zaɓa waya? Yadda ake zaɓen wayan joni, cables da Turanci kenan, al'aslak Larabci, wayoyi kuma da me da Hausa. Ku duba yanzu nan batir ne 9 volt, nan kuma waya ne, gashi nan an sa da clip ɗin nan, ga kuma switch, ga kuma bulb. Kun gani, dole ana bukatan waya duk inda za ka yi joni. Nan ma haka, 4.5 volt current source, kaga nan waya ne, nan kuma resistance, sannan kuma bulb. Kaga dole ana bukatan menene? Waya. Idan batir ɗin kullum ana kiransa voltage source, masdar juhudi, ya zama batir ko ya zama generator ko ya zama solar, inda kake samun wuta. In an ce load da Larabci, himl, ya zama mukawama a nan, ba domin resistor aka sa. Resistor shine mukawama, himl shine load, sannan kuma cable shine aslak. To abu uku haka hada aka yi ma wannan joni. Idan muka zo nan za mu ga menene? Resistivity, gwagwarmayan asali, almuqawamatun nau'iyya. Abin da muka faɗa ne a karatunmu na baya, kowane irin ƙarfe da waya da cable da ake ɗaukan wuta, akwai abin da ake ce masa resistivity, wato resistor ne na jikin asalin abin, ba wanda ka zo kamar na a jikinsa ba. Kowane abu, hatta jikin ɗan adam, mun faɗa akwai resistor, amma na asali na jikinsa na ɗan adam. To gwargwadon abin da kake, wayan da kake amfani, gwargwadon resistivity sa. Ana so resistivity na abu ya zama ɗan kaɗan, to shine darajar wannan kayan ko darajar wannan wayan. To a nan wajen zaka ga mun ce almadda, wato material ɗin da aka yi amfani da shi. Nan kuma almukawamatun nawiya, resistivity. Idan ka samu alfidda, shine menene? Azurfa, silver kenan, yana da 9.8 resistivity sa. Idan ka ɗauki multimeter ka ko ohm meter ka auna, zai baka 9.8 ohm. Idan ka samu annuhas, shine jan waya, copper waya, shi kuma yana da 10.4 resistivity sa. Idan ka samu azhab, zinari kenan, gold, shi kuma yana da 14. Idan ka samu aluminium, aluminium dalma kenan, yana da 17. Idan ka samu alhadid, ƙarfe, yana da 58. Idan ka samu nichrome, shi kuma yana da 676. To gwargwadon yadda namban nan ya yi karanci, gwargwadon yadda wayan yake da tsada da daraja, da kuma yin in za ka yi joni shi ya fi. To yanzu mu duba a cikin nan wanne ne mafi kankanta? Shine menene? 9.8, shine mai alfidda, azurfa. To yanzu za ka iya sayan waya na azurfa ka ce za ka yi joni da shi? Azurfa ɗan kaɗan ma, daga zinari sai azurfa ta wajen tsada. To ta ya za a yi ma wayan azurfa? Ba zai yi ba. Idan ka ga ana amfani da azurfa, sai wani manya-manyan wani kayan electronic mai tsada na musamman. Amma irin ƙananan kayan wuta a ce ma azurfa za a sa, to wani ma zai siya wannan wayan sai je sayar da azurfan, ko ya saya ya balla ya je sayar. Don haka shine yake da resistivity na 9.8, amma ba zai yi mai amfani da shi ba saboda tsadansa. To sai mu dubi na biyu, wanne ya fi sauƙi? Annuhas, shine menene? Copper waya. Kun ga yanzu duk wayan wuta da kake gani ko ina, sai kaga copper waya ake sawa, jan waya ko kuma brass. To kaga yana da 10.4, kaga shine mafi kankanta.
Da so samu ne a samu azurfa, to tun da azurfa bai samu ba, sai aka je wannan saboda ya fi sauƙi. Ko yanzu a cikin karafuna sai ka ga cewa waya ya fi aluminium tsada, ya fi ƙarfe tsada, ya fi brass tsada. Saboda menene? Amfaninsa. To idan ba a samu wannan ba fa, azhab, zinari, kun ga yana da tsada, amma kuma resistivity sa yana da yawa. Kaga 14, ga tsada, ga kuma abin da ake so ya yawa a jikinsa. Aluminium kuma yana da 17. Shi yasa irin manya-manyan wuta da ake janyowa, musamman ba a son kashe kuɗi, ko wutan da high tension da ake ɗaukowa sama, saboda aluminium bai da nauyi, sai kaga ana amfani. Duk da resistivity sa akwai yawa, to amma ba a sa jan waya, saboda jan waya yana da nauyi. In aka sa pole waya, pole waya zai dinga karewa ya faɗi. Sannan kuma yana da tsada, sai ake amfani da aluminium. Na gaba kuma sai hadid, ƙarfe. Kaga ba a jan wuta da ƙarfe, saboda ƙarfe yana da resistivity mai yawa, wajen 58. Sai nichrome, shi wajen 600 da wani abu, shi kan ba maganarsa. To anan da Larabci: kullama kanat al-muqawamatu an-naw'iyya qalila, kullama kana as-silku al-masnu'u minhu afdal fi tawsil at-tayyar. Takhtalifu muqawamatu as-silki aidan bi ikhtilafi qutrihi, fa kullama kana qutru as-silki akbar, kullama kana muqawamatuhu aqal. To duk lokacin da aka samu resistivity na wani material ya yi karanci, to wannan wayan ko conductor nan ya fi daraja. Sannan ana samun saɓani tsakanin idan ya zama jikin waya ɗin ko conductor in ya girma sosai, to conductivity sa ɗin kuma yana karanci. Misali, in ka samu jan waya mai kauri sosai, yadda yake sadar da wuta da wuri ya fi siriri. Gwargwadon yadda jikinsa ya yi kauri, gwargwadon yadda zai baka wuta sosai. Shi yasa an zaka ja wuta, ana so ka sa kamar irin a ce misali gwargwado dai, a ce ma a sa 2 4 mm a nan, a sa 6 mm a nan, saboda ya fi ba da wuta sosai. To akwai wani abin da kuma ake cewa AWG, American Wire Gauge, da shi ake gane girman waya da darajansa. To a nan za ka ga gwargwadon yadda American Wire Gauge ɗin shi kuma saɓanin na sama yayi yawa, gwargwadon rashin darajar wannan wayan. Idan ka ga AWG ya yi karanci, to da yana nuna darajar wayan. A nan ka ga AWG cables o wire size. Kaga a nan wajen, ka duba wannan ƙananan, sai ka ga AWG su ɗin ya yi karanci, in ya zo nan kuma ya girma. A nan ya yi karanci. Ku duba wannan wayan, 18, nan kuma 0. To ku duba nan wajen, AWG 0, AWG 2, AWG sa 6, nan fa 8, 10, 12, nan ma 12. To kun ga 0 ɗin ya fi girma. Yanzu wannan wayan ya fi tsada. Idan ka dubi jikin waya, musamman wayan da yake da fata a jikin akwai roba, a jikin roban akwai rubutu-rubutu da ake, sai ka ga AWG. To in ka ga AWG 0, za ka ga wayan nan ba mamaki irin armor cable ne manya-manya, ko kuma waya ne manya-manya, jan waya wanda ake jan wuta da su. To yana da tsada, za ka ji yadi ɗaya dubu kaza. Idan ka samu AWG 1 ko 2 misali, ko a ce 6, galibi yana zuwa ne even number, ko a ce ma 8, to gwargwadon yadda AWG din yake yawa, gwargwadon yadda wayan zai zama siriri, ba da wutansa zai karanci, arahansa kuma zai karu. Kaga a tarmiz AWG 0 yutabaru asmakul aslaki, shine wayan da yafi kauri. A tarmizu 40 yutabaru arfa'il aslak, wanda kuma shine waya da yafi siririntaka, ta yadda kuma shi yafi sauƙi. Haza law tamma tasni'u silkin asmak min maza law tamma tasni'u silk sumkuhu asmak min 0 AWG, falimaza sayakunu tarmizu aw famaza sayakunu tarmizu. Idan aka samu wayan da misali ana buƙata, nan muka ce AWG sa, American Wire Gauge din ma 0, ku duba yana da kauri. To idan muka buƙaci ƙasa yawan da ya fi wannan kauri fa, yaya shi kuma symbol din da ake basa? Idza tamma tasni'u aslakin za sumkin akbar, fa innaha sawfa tatadarraju tandariju ta tasnifi 0 AWG, haisu hadha tasnifu yumkinu lahu an yamtadda kattali. Za a ce 4WG 01 ko 02 ko 03 har zuwa 04. Ziron yana karuwa, darajan wayan yana karuwa, girman waya yana karuwa. Ana samun mai 000 ko kuma 20 ko 10 Kullama kana hunaka asfarun aksar dalla ala sumkin akbar. Duk lokacin da sifir ɗin suka yi yawa, zeron suka yi yawa, to wayan nan fa girman sa yana yawa. Za mu dinga jin labarin armor cable manya-manyan nan, to za ka ga American wire gauge nasu ɗin sifir ɗin ma yana karuwa. Ga misalinsa a nan wajen, American wire gauge mai 4 zeros, diameter sa ɗin ka duba mai diameter a mm kenan, milli a mita. Idan ka ga milimita 11.68 mai 44 kenan, milimita 11, kaga ba ƙaramin wannan bane. Square, milimita square kuma ga yadda yake. A kuma a resistance nasa, idan ka auna ohms zai iya baka 0.158, 0.158. Amma idan muka yi ƙasa gaba ɗaya, idan muka zo misali zuwa American wire gauge mai 1, ka duba ohms ɗin zai zo 8.17. Wannan duka za mu zo mu gani a aikace, mai karatu zai iya karanta da kansa. Idan aka sa mai 0 ɗaya, in kana son waya mai jiki sosai sai ka zaɓi mai 0 biyu, wanda ya fisa jiki 0 uku, wanda ya fisa jiki 0 huɗu. American wire gauge nan ma gashi diameter sa, wato yanayin girman jikinsa ɗin mm a mita, millimeter, nan kuma mita square, millimeter square mai kusurwoyi huɗu, nan kuma ohms ɗin da yake jikinsa. Idan aka samu mai 31, yaya girmansa a millimeter, mita square da kuma ohms da yake jikinsa? In 32 ne, wannan duka mai karatu zai gani. To mu kuma yanzu a nan a wannan karatu da muke yi a matsayinmu na masu jone-jone ɗan kaɗan, wani irin waya za mu yi amfani da shi? To a nan ma huwa mi'yarul aslakil mustakdama fit tajarubil elektroniya fi hadhihi daura. A wannan seminar da muke, a wannan karatu da muke, mu wani irin waya za mu yi amfani da shi? To za mu yi amfani da AWG 22 ko 24 ko 26, ya ishe mu. Irin waya a jumper waya da ake amfani da shi kenan a jikin breadboard, 24 ko 20, 22 ko 24 ko 26 ya ishe ka. لو عندنا بطاريات، كل واحدة منهن عبارة عن 1.5 فولت، ولكننا نحتاج مصدرا أعلى، مثلا 3 فولت، فما العمل؟ Nan kamar ana so a koya ma maganan series da kuma menene a parallel connection. Tausilun ala tawali. Idan muka ce muna da batir mai 1.1 volt, irin batir ɗin tocila, amma kai kuma kana son 3 volt, to batir ɗin tocila kuma 1.1 ne, me za ka yi? Sai ka haɗa su in series, shine ala tawali, in series, series connection. Ka kawo gindin wannan ka haɗa da kan wannan, ko ka kawo plus ɗin wannan ka haɗa da minus wannan. Shi yasa tocila mai batir ɗaya haskensa ɗan kaɗan, idan ka sa tocila mai batir biyu kuma a jere sai ka ga ya fi sa haske. لو عندنا بطاريات, a ce muna da batira, كل واحدة منهن, kowane ɗaya daga cikinsu, عبارة عن 1.5 ko 1.5 volt, 1.5 kenan. تستطيع إعطاء 0.5 amp, zai iya baka 0.5 amp, ma'ana rabin amp. ولكننا نحتاج مصدرا أعلى، مثلا 2 amp, muna so mu samu 2 amp. فما العمل? To ya za a yi? توصيل على التوازي. Nan kuma shine abin da za ka yi shine sai ka yi parallel connection. Duk lokacin da kana son ka ƙara voltage, to za ka yi series connection. Duk lokacin da kana buƙatan kuma ampere, za ka yi parallel connection. To bari mu zo mu ga hotonsu a ƙasa, menene series, menene kuma parallel. Idan aka ce yawwa, kun ga batir ɗin tocila guda biyu, nan plus, nan minus, nan plus. Aka ɗauko plus ɗin minus ɗin wannan aka haɗa da plus ɗin wannan, shi ake cewa tawali. الجهد يزيد، التيار ثابت. Voltage ɗin yana ƙaruwa, amma ampere ɗin har yanzu wajen sa na da. Wannan ma 1.1, wannan 1.1, idan ka haɗa su fa equal to 3 volt. Ka zo ka haɗa guda biyu, kana da Ɗin nan yana da menene muka ce? 1.1 volt, 1.5 kai, 1.5 ba abin nan. 1.5, ɗaya da rabi kenan. To idan ka ƙara masa wani 1.5, kaga zai bada menene? Zai bada biyar, zai bada uku kai, zai bada uku. 3 volt. Batir ɗin tocila kowane ɗaya, wannan ma yana da 1.5 voltage, ɗaya da rabi, wannan ma 1.5 voltage, ɗaya da rabi. Kai kuma voltage uku kake so, to sai ka zo ka haɗa gindinsu da kansu waje ɗaya. Wannan shi ake cewa series. Kaga plus da minus, sai aka haɗa minus wannan da plus wannan. To har yanzu in ka ce kana son ya zama voltage huɗu da rabi, sai ka sake kawo ɗaya ka sa jona bayan nan. In ka ce kana son voltage shida, ka kawo ɗaya ka jona. Haka za ka yi ta tafiya alal tawali. Shine menene? Series. To bari mu zo, idan kana son kuma ka ƙara amp, kai ka ce 1.5 volt ɗin ya ishe ka, amma amp kake so ka ƙara, kana so ne wutan ka ɗin ya daɗe. Yanzu voltage ɗin in yayi yawa zai kona ma abu, amma kai daɗewa kake buƙata, to sai ka yi mai alat tawali, parallel. Wannan shine alat tawazi kai. Juhudu aljuhudu sabit, voltage ɗin a tabbace yake waje ɗaya, constant, amma at-tayyar yazid, abin nan current kuma kaga zai karu. Idan nan zai baka misali a ce milliamp 10, wannan ma milliamp 10, idan ka haɗa su in parallel ka samu milliamp 20, amma voltage ɗin bai karu ba har yanzu wajen sa na da. Idan kana son misali nan dukansu milliamp 10 10, kai kana so ya karu milliamp 30 kake so batir ɗin abin ka daɗe, sai ya ƙara ɗaya a nan wajen. Idan 40 kake so, sai ka ƙara ɗaya. 50 kake so, ko 1000 ka haɗa a waje ɗaya a jere irin wannan haɗawan, to kana ta ƙara daɗewan batir ɗin. Idan a mota ne kana so ya daɗe, sai ka ƙara ɗaya haka. Idan fankanka ne kake so ka sha har gari ya waye, kar ya mutu ma a ƙarfe 1n dare, ƙarfe 2n dare, sai ka kawo batir ɗaya ka jona haka. Idan wuta ne kana so ya daɗe a kunne, sai ka ƙara ɗaya. Idan wayanka ne kana so ya daɗe, sai ka kawo batir ɗin wayanka irin na wayanka ka jona a jikin batir ɗin wayan naka a irin wannan jonin. Idan kana so kwamfuta ne ya daɗe, sai ka kawo batir ɗin irin na kwamfutanka ka jona masa in parallel. Wannan shine daɗewan. Parallel kullum yana ƙara a amp, amma voltage constant. Shi kuma series kullum yana ƙara voltage, amma current constant. Wannan kuma za ka ga an yi dabara biyu. Mutum ne yana son voltage kuma yana son current. Na ce eh, ina so in samu current ɗin yayi yawa kuma ina so voltage ya ƙaru. To ga yadda za ka yi: sai ka haɗa biyu in parallel, ka haɗa biyu in parallel, sai ka sake haɗa su in series. Kaga voltage ya ƙaru, current ma ya ƙaru, kamar yadda ake mana a batira na external. Hatta batirin laptop idan ka buɗe, sai ka ga cell guda shida. Guda shida nan, guda uku an haɗa su in series, guda biyu kuma an haɗa su in parallel saboda a ƙara gudun. Irin e-bike da muke hawa, idan ka duba za ka ga cell 10 in series, cell fudu ko uku, gwargwadon yadda ake son daɗewan, in parallel. To sai ka ƙara amp. Duk za mu zo mu yi aikace insha Allah. Gashi nan ma kana ganin batira size D an haɗa su a nan wajen 1.5 volt, an haɗa guda nawa in parallel? Ga su nan. Kaga suka zama nan kuma fa 1.4, nan kuma voltage ɗin kala ɗaya ne, an ƙara mai current. Nan kuma fa voltage ɗin ya zama 6 volt, 1.5 1.5 guda huɗu ya zama 6. Nan kuma fa, nan ma menene in menene? In series. In series kullum ka hada in series zai baka waya biyu a na farko, waya ɗaya a farko, ɗaya a ƙarshe. Parallel kuma fa za ka ɗauki wayanka ta ko'ina. Nan ma gashi nan haɗi ne na me? Na series. Minus ɗin wannan aka ɗauko plus ɗin wannan da minus ɗin wannan, plus ɗin wannan. Kun ga yadda ake.
Ga kuma nan wajen tambari. Batir ɗin mota misali, ko batir ɗin wani abu ko lanta, kana da 6 volt guda biyu, kai kuma 12 volt kake so, to sai ka zo ka haɗa 6 ɗin guda biyu in series, sai ya baka 12 volt. Kana da batir ɗin 6 volt guda huɗu, kai kuma kana so ka samu 24 volt, ko kuma sai ka zo ka haɗa su in series, ko kuma kana son 12 volt amma amp ɗin ya ƙaru, kaga sai ka zo ka haɗa biyu in me? In series. Sai ka sake haɗa biyu in series, sannan sai ka zo ka haɗa su in parallel. Yanzu ka ƙara voltage kuma ka ƙara me? Amp. Ina ga ko da yake za mu iya ƙara wannan, sai mu tsaya tunda ya shafi batira. Abu na gaba, alfarku baina amp wa amp hour fil battariyat. A jikin batir yawanci za mu dinga kallo akwai lokacin da za a rubuta ma A da H, ana nufin amp hour, wataran kuma aje A kawai, amp. To me ake nufi? Bari mu yi dan zooming din wannan, ba mamaki a jikin nan ko za mu iya kallo. Misali wannan, yawa, mu ɗauki wannan batir ɗin. Idan muka ɗauki wannan batir ɗin, za ka ga 12 volt, 12B, 2.7 ne ko mai amp, a 7.2 amp hour, 7.2 amp hour, 12 volt. To wannan amp hour ɗin AH me yake nufi? Idan muka koma gefe ɗaya, za mu ga cewa kuma kamar wannan shi kuma Yanzu mu duba wannan ko za mu iya kallo mai kyau. To gashi nan dai 12 volt, akwai milliamp hour dai a ƙarshe a taƙaice. To me ake nufi da wataran a sa AH, wataran kuma a sa A shi kaɗai? Wannan batira ne nau'i kala daban-daban. Nan batir ne 24 volt irin wanda ake sa wasu DAF, su manya-manyan motoci. Nan ma 24 volt ne irin na solar. Nan 12 volt ne. Nan kuma 3 series ne irin wanda ake sa su DVD, laptop da sauran wannan. Nan kuma na waya ko na kyamara. Nan na tocila. Nan ma za ka iya haɗa shi da abubuwa da yawa gwargwadon voltage. Nan ma haka. To me bambancin? Kasiran ma najidu alal battariyati wa hassatan alkabila li i'adati shahan ba'dul ibarati mislu 2000 milliamp. Aksa tayyarin yumkinu an yutiyahu albattariyat huwa 200 milliamp wa sawfa tafrugu hasba istihlakika wa naw'il battariyat wa hajmuha. Hal yumkinu sahba tayyarin aksar min 2000 milliamp? Tambaya. La, a'a. Me yake nufi? A so da yawa za mu ga a cikin batir an rubuta 2000 milliamp. To ma'ana dai milliamp ɗin da yake jikin batir ɗin nan shine milliamp 2000, ma'ana 2 amp. Milliamp 1000 kai converting nasa zuwa amp, shi zai baka 1 amp. Milliamp 2000 kuma 2 amp. To ma'ana batir ɗin nan zai iya daɗewa, zai maka aikin 2000 milliamp ko 2 amp. To amma shin zai yiwu ka ɗaura masa wani abu, misali abin ka ɗin yana da 5000 milliamp, kai kuma batir naka 2000 milliamp, zai yiwu ka haɗa? La, ba zai yiwu ba. Me yasa? Saboda ba sa maka H a gaba ba. H ɗin nan kawai shine bambancin da ba zai yiwu ka jona ba. To bari mu dubi wannan mai H ɗin. Albattariyatu yumkinu an tutiya tayyaran miqdaruhu mi'a alfaini milliamp limuddati sa'atin wahida fakat wa ba'daha tafrugu, wa bittali hal yumkinu sahba tayyarin aksara min 2000 milliamp? Na'am. To muka samu wani batir kuma shi ma 2000 milliamp, amma an sa amp hour. Wannan batir ɗin ƙarfinsa shi ma 2000 ɗin ne. To amma zai yi ka ɗaura masa load wanda yake da kamar 5000 milliamp? Eh, zai yi. Kaga dukkansu 2000 2000 ne, amma wannan ba awa, wannan akwai awa. To wannan zai iya, zaka iya ɗaura masa abin da girmansa yana da 5000 milliamp ko 10,000. Wannan kuma ba zai yi ba, dole sai dai 2000 ɗin. To.
To me bambancin? Ka duba: yumkinu akhdha tayyar min al-battariya miqdaru 4000 milliamp, walakin li muddati nisfi sa'atin fakat, aw tayyarin miqdaru 8000 milliamp li muddati rubu sa'a fakat. Kawai kai zaka yi wannan, tunda an ce maka zai iya bada milliamp 2000, zai kai kuma awa 2. Shine ma'anan per hour, per hour. Awa 2 zai baka milliamp 2000, so awa 2. To kana so kai kuma ya baka milliamp 4000, amma na menene? Na awa 1 misali. Kaga a nan wajen zaka iya jona masa abu mai milliamp 4000, amma zai maka menene? A nan per hour kai awa 1 zai baka, a nan kuma zai baka rabin awa. In ka ɗaura masa abu mai milliamp 4000, sai ma minti 30. Idan ka ɗaura masa abu mai milliamp 8000 fa, sai maka minti 15. Idan ka ɗaura masa mai 16,000 fa, sai maka minti 7 misali. Haka za ka yi ta tafiya. Ka gani ma'anan awa ɗin kenan, milliamp hour, milliamp hour. Wannan za ka iya ɗaura mara abu mai ƙarfi sosai mai a ɗin wannan kuma sai abin da aka rubuta a jikinsa kaɗai. Wannan shine bambancin batir ɗin da aka samar milliamp hour. To duk lokacin da zaka sai batir, ka sayi wanda an rubuta masa milliamp hour sama da mai milliamp. To za mu dakata a nan. Allah ya kai mu zaman mu na gaba. A darasin gaba za mu tashi akan instrumentation, ma'ana kayan aune-aune. Sai mu zo mu kalle su a darasi na gaba insha Allah. Mai karatu, kar ka manta yin sharing da kuma like da kuma subscribe in baka yi ba akan channel namu na Shawkat Computer, kuma ka shiga group namu na WhatsApp idan kana da dama na ɗaliban kwamfuta. Idan baka mallaki wannan littafin ba, a mallaka maka saboda ka ji daɗin bidiyon da karatu. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wassalamu alaikum.